Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu bibiyan wannan channel tamu mai suna Ƙwallon Ƙafa. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci kuma a ranar yau. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma mun sake kewayawa ne cikin gari ta wani fannin domin kuwa mu ƙara jiyo muku ra'ayin ma'abota kallon wasan ƙwallon ƙafa a game da tambayar da muka saba yin ta, wato da ka je gurin budurwa hira da kuma ka tsaya ka kalli wasan ƙwallon ƙafa, wanne ne fi sa ka nishaɗi kuma ya fi sa ka farin ciki a cikin zuciyarka? Duk wani mai nashi ra'ayi zai iya sanar da mu a cikin comment. Sunana Hafsat Sani, mun gode.
Sunana Bello. Gaskiya ni dai a nawa, in je wajen budurwa na ta mun kalamai masu daɗi ya fi mun komai, saboda yanzu ma daga can na dawo na zo nan wajen na tsaya kuma na ta jin daɗi a raina.
Sunana Muhammadu Bello. Gaskiya football yanzu ya fi sani nishaɗi, shine ma'ana ƙwallon ƙafa. Saboda sha'ani na rayuwa yanzu akwai lokacin da maybe in kana wani abubuwa yanzu kamar na rayuwa haka da sauransu. To shi ƙwallon ƙafa gaskiya abu ne wanda yake ɗan ɗebe mana kewa, mukan zo mu ɗan yi raha, mu ɗan yi wasa da dariya, wasu abubuwan ma sai ka manta da su.
Sunana Yahaya Ma'azu, wanda aka fi sani da Ɗan Haya. Har ga Allah wasan ƙwallo ya fi har raina. Eh, dalilin shine ƙwallo za ka zo ka biya ka zauna ka ji daɗi a lokacin da kake a sa maka, amma budurwa ka iya zuwa ku yi alkawari da ita ta ki fitowa ko kuma ranka ya ɓaci a banza ka je ka ga wani, amma ƙwallo iya kuɗinka.
Bata fito ba to hala an samu saɓani.
Eh to, wani ai saɓani yau in aka samu gobe da a kiyaye ba da a samu ba, amma yanayin budurwayen yau a samu gobe a samu. Yau in dai ba wani ɗan abin nan take requesting a wajen ka ba zai wahala da ba biyayya 100% sai ga abin ya ja ɓaci rai. Duk ko shekaran jiya ba na je hira ba ta fito ba, sai na gwammaci dama a gidan ƙwallon na tsaya ma da ya fi mun sauƙi.
Salam, sunana Shatima. Eh to, ai ka san kowane guri yana da muhallinsa ai. Shi gun budurwa muhallinsa daban, haka gurin kallon ball ma muhallinsa daban.
Amma wani ne idan ka tuna kake jin farin ciki?
Eh to, lokacin da na tuna ai kallon ball, ina kallon ball nakan ji farin ciki sosai. Haka na tuna da budurwa ma wasu lokaci nakan ji farin ciki sosai wanda bana iya misalta irin farin ciki ma gaskiya.
Eh, sunana Muhammad Sani, wanda aka fi sani da Sani Kilo, magoya bayan Manchester United. A gara in je in kalli wasan ƙwallo na yafi mu da in zauna ina zuwa wajen 'yan mata ko ina zuwa wajen wata yaudara. A gara in zo in kalli ƙwallo na.
Ka ma san yaudara ne kenan.
A yaudara ne, tun da yanzu haka ina da mata ɗaya. Yawwa, baran kuma ƙara na biyu ba a cikin wannan halin da ake ciki.
Sunana Ibrahim. Gaskiya zamanin da zo kenan, ƙwallo ya fi kwantar da hankali, ka nutsu, ka ji ka samu gamsuwa mai daɗi a rayuwarka. Ƙwallon ƙafa gaskiya ya fi haka. Allah wallahi, saboda ƙwallo za zo ka yi nishaɗi, ka ga 'yan uwanka, abokanka, amma mace kana zuwa ta tambaye ka ɗan bani magi, ɗan bani ɗan 500 na Indomie, ko ranka ya ɓaci. Yawwa.
Sunana Abdulrazak Mai Nama. Ai ni da budurwa gwanda Maggi Star ma, saboda nakan yi amfani da shi na gasa nama. Eh to, kusan rabi da kwatansu sun fai lobiya ne. So da yawa wanda yake son su ba shi suke so ba.
Kenan dai gwara ka je kalli ƙwallo.
Gaskiya wannan kalla ƙwallo duk da ba ma ƙoƙari yanzu. Mu Chelsea.
Sunana Bashir Muhammad Hassan, wanda aka fi sani da Basho. Gaskiyar magana shine ƙwallon ƙafa ya fi sani nishaɗi. Gaskiyar magana kenan. Eh to, dalilai yana da yawa. Kin san yanayin rayuwa yanda yanzu ya dawo. Wani lokaci da ka ya ɓata lokacinka ka je ka zauna ma yarinya ko budurwa ko ma waye ma. So maimakon ka je samun nishaɗi sai ya zama ɓacin rai.